Dan sarki yanzu lake ɗan koko. Waƙa baka sarauta kana ke ɗan koko. Sai a sha shalisha ta banke banke. Ya Allah kawo fuka-fukan kafina. Ina direban jirgi fuka-fukan kafina. Kai kanan hajiya umma mai kwana bisa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa.
Sannu, ko a kawo maka ruwa ne, Alhaji?
Jan aiki.
Alhaji Multari yana da amfani.
Na ga abin da sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf na gane, na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san in tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sanar.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri.
Amin.
Sha Allah. Wace wani rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano, birnin Kano ana ne. Lallabi ka baka na ɗan bala.
A shirye ta kawai.
Ba ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da take nan gurin, in yau kika shiga gobe abin da wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masani a ka. Sale na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan abun duba. A kawo turakici ya
Ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Mana ba dai kiɗa da waƙa. Yan Kaduna lantai na tuno da laugan.
Ni na kasa gane can me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki mata ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya? Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ke yana shiga ɗakin, to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke ga kin munafika kika ƙi hiɗi nan ko?
To ni ina ruwa na, me a ciki?
Na san siriya da kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya da ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wacce kuma yake nufi haka?
Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gunduman nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai dan Ali kanan ina Ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan madama.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki, DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi, to wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To cikin kin ga yar hauce ki ma ta kin ga yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an gabana nan.
Ke ki Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahainiya ki ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tinkaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyarararare!
Sa'wa?
Kunga, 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 kinga. Kinga, kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wannan abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai, ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikinki, tunda duka ne kawai dama babu rauni. To alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a dudduba jikinki.
Daga baya kenan ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka. Cal Kati kati mandu milenge ba ha cambo.
Shaka tafi. Dala mu tafi.
Daga baya kenan.
Mu je kemis.
Bacin an gama cirɓa.
Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abun kunya da ta dibga a gari ta barka da shi.
Ke Tabawa, abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Eh? Duk ba ke kika jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takurawa rayuwata. Eh? Abin naki bai tsaya iya ni ba, har kan wannan mare ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakaninmu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ne Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi? Malam. Malam. Ko za ka sake ni yau sai na gaya maka ka cutar da mu. Ka lalata gidanka. Kwaɗayinka ya sa. Kwaɗayinka ya kai mu ya baro mu. A halin da ake ciki yanzu ban san inda ‘yata take ba. Malam, baka san me matsalar ‘yarka ba. Baka taɓa janta a jiki ba. Anya malam, ka kuwa san haƙƙin uba akan ‘ya'yansa kuwa? Allah ya sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Wato ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyar nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai na ga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya aka hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Shikenan, a huta.
A'a, baiwa Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To, kina damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidan mu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shine ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu.
Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi Indo, ki kwantar da hankalinki. Ki mai da kowa ba komai ba. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal
Ga fa ya gwal.
za ta ɗauke ki, za ta kai ki, ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan, za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo, saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da yan cafai.
Ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni, ka yi haƙuri.
Bello, wani taimako zan ma? Ai tun lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa mati yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan, yara nawa ya aura? Sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yanda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da biyar. Kuma tun lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallallami, to tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
Tun zuwa gare waya. Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka. Haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar yarka. Yanzu ga irin tana, sai dai mu je neman ta cigiya da sanarwa su, bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa?
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sannu da zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa ido. Ga irin ta nan.
Dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka, abin da Bahaushe ya faɗa, ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana abin nan. Sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ciyar da mu. Sannan kuma babban abu, addu'a.
Haka ne. Ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Na ta yi wallahi.